من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, wannan ita ce halka ta farko a cikin silsilar yar dirasa da za mu yi a gurguje a kan littafin Ajurumiyya, Al-Muqaddimatul Ajurumiyya, wato littafin da ya yi magana akan ƙa'idoji na nahawu. A wannan littafi na Ajurumiyya, hakika ɗan littafi ne ƙarami a shakalin shi, amma kuma babba ne ƙwarai a ma'anan shi da alkhairan da ya tara. Har ma wasu daga cikin malaman Arabiya suna ganin cewa idan mutum ya karanta littafin Ajurumiyya ya fahimce shi ya kuma iya kiyaye ƙa'idojin shi, to a ko'ina zai iya yin magana da Larabci, sannan kuma yana da hazzi kaman kaso 60 ko 70 cikin 100 na ilimin nahawu. So da haka abin da ya rage masa a nahawu dai baya da yawa, sai dai ya koma rikici da sarf. Hakika wannan littafi na Ajrumiya, malamin da ya tsara shi ya tsara shi a bisa nasaki mai kyau, shi ya sanya kusan dukkan ɗaliban ilimi idan suna so su fara kula da qawaidul arabiyya, qawaidul lughal arabiyya, to zaka ga suna kula da suna farawa da shi wannan littafi na Al-Muqaddimatul Ajrumiyya, saboda abin da ya tare da yawa. Dai ba zan ce akwai ɗaliban ilimi da za su iya wadatuwa daga barin wannan littafi ba, ba tare da yin wata doguwar muƙaddima a kai ba, saboda na ce dirasan a gurguje ne saboda yanayi na lokaci da kuma zuruf da suke a fuskantar mu, dai ba lokacin da za a yi dogon bayani. Wannan mai littafi shine Abu Abdullahi Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sinhaji, wanda aka fi sani da Ibn Ajurrumma. An haife shi a shekara ta 672 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi wafati shekara ta 723. Ya fara littafin shi da cewa alkalamu huwa lafazul murakkabu almufidu bil wada'i. Anan idan muka kalli ma'ana ta'arifin da ya fara akan alkalam, ya fara da alkalam saboda shi malamin nahawu kullum abin da yake kallo ƙa'idoji na harufa ko na kalimomi da za ka faɗa, kowace kalma a mahallin da take so ta sauka ta ba da ma'ana, to akwai ƙa'idojin da take sauka da shi don ta yi nuni zuwa ga wannan ma'ana ɗin. To so da haka a ilimin nahawu ga baki ɗaya rataye mazance ne, musamman zance na Larabci, don ishara ba ta shiga cikin abin da mai nahawu zai magana akai. Don kayi ishara, mai ka'idan mai nahawu a ciki? Babu. To shi sanya tun da zance wanda ake yi da harshe kunne ya ji shine wanda ka'idan nahawu take shiga, shi ya sanya ya fara da shi. To sai fara da in an ce alkalamu, me ake nufi? To alkalamu a lafazi, a ma'anan shi na lugha yana da ma'ana a lugha, yana da ma'ana a istilahi. A istilahi na malaman nahawu nake nufi. Ma'anan alkalamu a lugha shine a dukkan wata ibara wadda ta dalilin ta za a iya samun fa'idantuwa a fahimci wani abu, ya zama alkalam, ko ma menene wannan a lugha. So da haka za a iya cewa alkalam in an yi magana da baki, za a iya cewa alkalam in a rubuce ne, za a iya cewa alkalam in a zane ne, za a iya cewa alkalam in a ishara ne. Yanzu misali sai ka zo ka tambayi mutum, a misali, wane za ka je aji? Sai ya ƙi yin magana da baki, sai ya ɗaga kanshi daga ƙasa zuwa sama, sai ya gyaɗa kanshi sama haka. Ma'anan shi wannan gyaɗa kan a luga za a iya ambata shi alkalam, saboda ya ba da ma'ana, ka fahimci cewa zai je. Ko kuma wane za ka je aji mu tafi yanzu? Sai ya girgiza kai. Wannan girgizawar ba magana ba ce ba istilahi, tunda malaman nahawu a nan a istilahin nuhat ba za su ce mata alkalam ba, saboda ai ba za su iya sauke kowace ka'ida akai ba. Saboda haka ba kalam ba ne, ba zance ba ne. Amma a luga ya ba da ma'ana, tunda ka fahimci cewa a'a ba zai je ba, wannan ishara ce. To haka za a iya a luga za a iya nuna ishara tana iya zama gurbin zance.
Rubutu na iya zama gurbin zance, zane yana iya zama gurbin zance da sauransu, kamar yadda za mu riƙa gani akan tituna a ƙa'idoji na tuƙi, inda za ka ga wani guri an sa wani allo, sai a sa hotunan yara, ko a sa hotunan dabbobi, ko a sa wata kibiya ta karkata, ko a sa hoton gada ko wani abu su, ko kuma a rubuta maka wata lamba da ke nuna kar ka yi gudun da ya wuce kaza. Kaga duka wannan zance ne amma a ishara, ko in ce a zane. So duka waɗannan ana iya kiran su alkalamu a luga. Amma idan aka koma a istilahin malaman nahau, ba za a ambaci zance da alkalamu ba sai ya cika sharuɗa guda huɗu. To wannan sharuɗan guda huɗu shine malam yayi magana akai. So da haka a nan kenan alkalamu da malam yayi magana, yana magana alkalamu da ma'anan shi na istilahin malaman nahawu, ba ma'anan shi na luga ba. Shi ya sanya ya kawo masa waɗannan sharuɗa guda huɗu ya cika sa, sai ce alkalamu huwa lafzu. Na farko labudda ya zama lafazi, sai an lafazta shi. Almurakkabu kuma wanda za a hawar da shi. Duk in ka ji an ce allafazul murakkabu, lafazin da ya wuce ɗaya, kalima guda ɗaya tak ba a kiranta alkalamu, sai dai in an kaddara mata wani abu. Ma'ana misali, sai a tambaye ka a ce wane za ka je aji? Sai ya ce e. Kaga a nan e kalma ɗaya ce, amma a takadirinta ba kalma ɗaya ba ce. E zan je. To ta zama alkalamu almurakkab, sai ya zama allafzul murakkab kenan, ya zama allafzul murakkab. Ko da ka gan shi kalma guda ɗaya ce, to labudda za ka ga in dai ya ba da fa'ida, to za a kaddara mata wani abu wanda sai da shi ne za su haɗu su ba da ma'ana. To shi ne ya ce labudda ya kasance allafzu, sharaɗin shi na farko kenan. Almurakkabu wanda ya wuce kalma ɗaya, in ma dai kalma biyu fasa'idan abin da ya sama, ko dai a gansu ƙarara, ko kuma a ga takadirin su ƙaddarawan. In kalma ɗaya ce ta zo, to an ƙaddara mata abin da zai ƙara ta ta wuce ɗaya, ya rakkaba ta ta ba da ma'ana. Amma kalma ɗaya, kamar da na faɗa, ba ta iya zama alkalamu. Sai ce sannan almufidu, haka ma kuma ko da ya zama lafazi kuma ya wuce kalma ɗaya, sai in ya ba da ma'ana. Amma da zai zama lafazi ya kuma wuce kalma ɗaya amma ya ƙi ba da ma'ana, to wannan ba alkalamu ba ne a wurin malaman nahawu. Shi ya sanya za ka ga kamar mai Annahawul Wadihu ya fara littafin shi da aljumlatul mufida, saboda aljumlatul mufida duk jumlar da bata bayar da fa'ida ba a ce mata alkalamu. Shi ya sanya yake ce mata almufida, ya fara da aljumla almufida. To menene zance da yake allafzul murakkabu amma ghairul mufid? Zance wanda aka hawar da shi amma bai zama mai ba da fa'ida ba, shine kamar misali a ce idan malam ya zo, bari in buga misali da larabci, iza hadara al-ustazu. Kaga iza hadara al-ustazu, wannan al-lafzu ne al-murakkab, lafazi ne da ya hauhawa daga kalmar da ta wuce ɗaya, amma shin ya ba da fa'ida? A bai ba da fa'ida ba. Dan me? Yanzu idan na zo na ce maka iza hadara al-ustazu, idan malam ya zo, sai na yi shiru, to baka gane komai ba, ba abin da ka gane. Dan me? Zaka jiraye ni in ida. In kuma na yi shiru ban ida ba, zaka tambaye ni ka ce to in malam ya zo a yi me? To duk zancen da aka zo aka faɗa maka, sai ya zamana an ɗauko maka zancen, amma da za a tsaya ba a ida ba, za ka saurara ka ji ƙarshen, in ba a ƙara shi ba za ka tambayi ƙarshen. To wannan ba alkalamul mufidu ba ne. To daga nan ne maganan jumla mai mubtada da khabar take kuma samun guri. So da haka labudda kalam ya zama yana da mubtada da khabar din shi. An fahimta? Daga nan ne mubtada da khabar yake fara samun wuri a larabci. So a misali da zan zo in ce iza hadaral ustazu bada'atid dirasatu, shikenan ya zama alkalamul mufid. Idan na faɗi wannan na yi shiru, ka gane me nake nufi. Kuma ko da ban ƙara magana ba, wannan ibarar da ka riga ka fahimce ta. In kana da tambaya sai dai ka yi akan wani abu daban, amma dai ba akan wannan ba. To wannan ko da daga kalma biyu ne ko in dai ya ba da ma'ana, to shikenan ya zama al-lafzul murakkabul mufid. Kamar a ce ash-shamsu tali'atun, ranar ta hudo, ko ranar mai hudowa ce misali, ko a ce tala'ati shamsu. Nan in an ce ash-shamsu tali'atun ya zama jimla ismiya, in an ce tala'ati shamsu ya zama jumla fi'iliya, amma dai dukkan su mubtada ne da khabar ko. To idan aka faɗi haka, Shikenan ya zama alkalam al-lafzu al-murakkabu al-mufidu. Amma idan bai zama haka ba, bai zama al-mufid, to ba a ce masa alkalamu. Sai ce sannan sharadi na huɗu ya zama bil wad'i. Anan bil wad'i ya zama ma'ana shi ya zama da larabci. To a nan dukkan zancen da ba larabci ba a wurin malama, a istilahin malaman nahu ba za a kira shi alkalamu ba a istilahin malaman nahu larabci, ko da kuwa a malaman waccan lugar za su kira shi a gurin su zance. Me ya sanya? Idan ka zo misali shi a gurin balarabi, a ka'idar malamin nahawun larabci fa'ili marfu'i ne, maf'ulin bihi mansubi ne. To idan ka zo sai ka ce a fa'ili marfu'i, zaka gina ka'idanka haka. To a wannan lugar da muke magana ta Hausa fa'ili ba marfu'i ba ne. To saboda haka malamin nahawu na larabci ba zai samu gurin da zai magana da kai ba. Shi ya sanya suka ce to labudda an yakuna bil wad'i, ma'ana bil wad'i al arabi, ya zama da larabci. To wannan shine alkalamu. Sai in ya cika wannan sharuɗa guda huɗu sannan yake zama alkalamu. Shine alkalamu labudda an yakuna lafazan murakkaban mufidan wa an yakuna bil wada'i al arabi. Shine ya zama lafazi ne wanda aka hauhawar da shi da kalmar da ta wuce ɗaya, sannan ya ba da fa'ida. Shine ba da fa'ida ya gamsar da mai sauraron ka lokacin da ka faɗa, ba zai jira ka ƙara she ba, ba zai kuma tambaye ka ba in ka tsaya a wurin. Wato ya zama jumla mufida, sannan ya zama da larabci. Wannan shine ma'anan alkalamu. Akwai wani abu daban, misali suna iya cewa akwai abin da ba alkalamu ba ne saboda rashin cika ka'idan dai, ko da yake kar mu shiga wannan, ya kamata mu riƙa takaitawa a cikin kar a yi tsawo cikin maganganun da ba su da, ko in ce za in yi istidradin wani abubuwan da zai kuma ɗauke hankalin mutane. To a gurguje wannan kenan. Sai anwa'ul kalam. Anwa'ul kalam shi zance, in haka ne idan mun fahimci zance da wannan sharuɗan nashi guda uku, ko da kina ga ya kamata mu bar halkan mu a nan, in ya so a halka ta gaba sai mu shiga cikin anwa'ul kalami a gurguje. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.